أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ويا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa wannan majalisi da muke karatu littafin Riyadus Salihin min kalam sayyidil mursalin Abi Zakariya Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Yau nawa ne wata ne? Yau 10 ga watan shida, watan Jimadal Akhira, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 1443, wanda kuma shi ne 13 ga watan ɗaya, miladiya 2022. A wannan yammaci na wancan wannan masallaci na makarantar Nurul Islam da ke yan tukwane a garin Kaduna. Wannan shi darasinmu na 29. Ko muna dai babi na shida. Muna babi na shida, za mu ƙare shi da izinin Allah mu fara mu shiga babi na gaba.
Babu na bakwai.
Babul yaqin wa tawakkul. Na'am, bismillah.
Babi na bakwai.
Na'am.
Ka ce babi na shida, na bakwai muka.
Okay, sorry, babi na bakwai ne, gaskiya ne. Babi na bakwai. Fadal malam.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المؤلف رحمه الله تعالى: التاسع عن أم المؤمنين أم سلمة، واسمها هند بنت أبي أمية حذيفة ابن أمية حذيفة المخزومية، بنت أبي أمية حذيفة المخزومية رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج من بيته قال: بسم الله توكلت على الله، اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. حديث صحيح رواه أبو داود والترمذي وغيرهما بأسانيد صحيحة. قال الترمذي: حديث حسن صحيح، وهذا لفظ أبي داود. العاشر عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال، يعني إذا خرج من بيته، بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، يقال له: هديت وكفيت ووقيت وتنحى عنه الشيطان. رواه أبو داود والترمذي والنسائي وغيرهم. وقال الترمذي: حديث حسن. زاد أبو داود: فيقول، يعني الشيطان، لشيطان آخر: كيف لك برجل قد هدي وكفي ووقي؟
Na'am. Hadisi na tara kenan a babi. An Ummi Salama ta ummi mu'minin Ummi Salama, daga uwar mu'minai matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce ta Ummu Salama, suna daga cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna daga cikin as-sabiqun al-awwalun. Ya tana daga cikin wanda na farko farko da suka hijira Habasha da aka yi. Da ita da mijinta Abu Salama, wanda a can ne ta haifa musu ƴaƴan shi su ita wannan ta Salma ɗin da sauran wasu ƴaƴa nashi. Daga bayan rasuwarsa ne, shahadar da ya yi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Tana daga cikin manyan mata haka wanda suke kuma masu hikima da hangen nesa. Mun san dai kisan auren ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, cewa tana da yara, ta ba shi uzurin cewa tana da yara, saboda ta ce ai inda yara ne na fi ki da baya. Yawwa, ta ce kuma tana da kishi. Ta ce wannan kuma zan roƙi Allah ya rage kishi, ya raba ki da shi. To dai da ka san mace ba ta kawo proposal kai sai ta karɓa ba. Dole tana ta bege ya za a yi ta samu miji irin wanda ta rasa. Amma ta ji Annabi yana cewa duk wanda Allah ya jarabta da wata jaraba ya ka yayi istirja'i, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi Musibati wa akhlif li khairan minha, Allah zai musanya mishi fiye da abin da ya rasa. Tunda ta ji ya faɗi haka, tana mamaki waye Allah zai bata wanda ya kai mijinta, balle ma ya fi shi. Kawai sai ga Annabi sallallahu ya kawo proposal ɗin shi na so ya aure ta, amma duk da haka sai ta kawo wannan ta da wannan shawara. Dai kuma ita ce daga cikin wacce ta ba shi shawarar da aka samu mafita lokacin da aka je a sulhun Hudaybiya, wanda aka yi sulhun Hudaybiya, sun tashi za su je su yi umara, aka hana su shiga. Ko mu sa abin da ya faru na jayayyar da aka yi ta yi, da ya aika Usman, aka yi tsammanin ma an kashe shi, har aka karɓi, aka zo aka mai mubaya'a na cewa za a fada cikin garin Makka, ko ma me zai faru ya faru, saboda an kashe dan saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga baya da ya ta bayyana ba kashe shi aka yi ba, aka yi biyar, aka rubuta yarjejeniya. Cikin yarjejeniyar gabaki ɗaya za a ga akwai cin fuska da cin ƙarfi da nuna fin ƙarfi ga musulmai. Amma wasu Allah sun haka ya yadda ya karɓa, saboda shi bisa ga wahayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi, an nuna mishi wannan ɗin shi ne asali, shi ne hanya ta farko ko ƙofar farko ta ƙara faɗaɗa musulunci. Sai ya yadda da duk wannan nau'in zaluncin da ke cikin bunut na wannan yarjejeniya, wanda har su Umar ya ta yake cewa ya za a yi kai, ya za a yi wani kai ba manzo Allah ba ne, sai shi manzo Allah ne. Ba mu ne akan gaskiya? Ce eh, mu ne akan gaskiya. To ya za mu yadda muka karɓi kaskanci akan abin nan? Sai ce amma kada ya ce kar ka manta ni ba ni manzo Allah ne, so ba zan saba abin da Ubangiji na ya bani umarni ba. Ya koma wajen Abubakar. Abubakar ne ya ce kai, ka shiga taitayinka, ka san shi ya sake mai da san magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi, ka san shi manzo Allah ba ne, a duk abin da yayi haka aka sa shi, so kawai karɓe shi haka. To dai duk da wannan, sai daga baya cikin ana cikin wannan zafin, kowa ta zama yana ana da kaskanci ne karara. In fa musulmi, in dai aka samu wani musulmi daga cikin mutanen Makka ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi zai dawo da shi, zai dawo da mutanen Makka da shi. Amma su idan wani musulmi yadda ya taso ya zo maka ya yarda, ba za su mai da shi, sun samu ƙari kenan. To a kan haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa hakan, kuma sai ya zama fatha mubina kamar da Allah ya kira shi. To ita dai ita ta ba sai Annabi ya ce to shi a zo mutane musulmai su je su yanke hadiyar da suka zo da ita daga Madina, tunda yanzu an hana su shiga, su je su yanke hadaya, su yi aski, za a koma. Wannan ya musu kunci, suka ce suka ƙi, ba wai kawai ba don su saba mashi ba, amma suna ganin abin yana akwai cin rai. To dai ita ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shawara cewa to ka je mana, ka je ka aske kanka a gaban su mana, ka kira wannan ɗin ka kawo maka hadiyar ka kai ka fara sokewa. Yana haka kuwa kawai bai ce kuwa kawai sai kowa ya tashi. Sai tana daga cikin mata da suke da hikima radiyallahu anha, wasu maha Hindu bintu Abi Umayya. Sunanta Hindu yar Abu Umayya, shi Abu Umayya sunan shi Hudayfa al-Makhzumiyya, ya ƙabilar Makhzum, Bani Makhzum na Qurayshawa radiyallahu anha, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idha kharaja min baytihi qala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya fito da gidansa, in ya fito ko idan arada an yakhruj zai ya ɗauka, in zai fito ya ce, ko kuma sai ya fito gidan zai fara cewa. Wannan ya fi zama, ya fi fitowa fili. In ka fito gida za ka tafi inda za ka tafi, ko masallaci za ka tafi, ko za ka je unguwa, ko za ka je aiki. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yakan ce, wata riwaya ta so Abu Dawud, in ya fito yakan daga kansa sama ne, ya daga kansa sai ya ce Allahumma tawakkaltu ala Allah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wannan ne yake cewa ƙara in ya fito yakan ce bismillah, da sunan Allah, ana na yi riko da Allah subhanahu wataala da sunansa, kuma da ni ina neman taimakonsa. Yanzu zan fita, zan bar gidana. Mutum inda ya fi aminci shi ne cikin gidan shi. Yanzu za ka fita, duk da a cikin gidanka ma kana buƙatar taimakon Allah subhanahu wataala, amma tun da za ka fita sai ka ƙara wa nuna tawakkali ka gare shi, ka cutan ba ka da wata dabara sai abin da ya yi. Tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah, yanzu ba ni da wani tsimi ko dabara sai abin da Allah ya yi.
Wannan bancin shi wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka hakaito yana yi ko yana yi da kansa, wancan kuma ya koya ma al'ummarsa. To duka ne abu kusan ɗaya ne. Yace ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma inni a'udhu bika an adilla, ya Allah ina neman tsarin ka, ka tsare ni kar na bata, kar na yi bata, kar na wani abu na bata. Bata imma bata wanda yake physical bata ko wanda mutum zai bace hanya ma'qul jiddan, wani abu ya samu kwakwalwar mutum ya manta inda zai je ko ya bata daga hadafinsa, ko kuma bata wanda shi ne na abin nan ma'anawi, shine mutum ya bata hanyar Allah subhanahu wataala, ya haɗu da wani abun da zai yaudare shi ya kawar da shi daga asalin hanya ta musulunci. Wannan kuma shi ma abu ne wafi yana yi kar da kana ka girma, kana da shekaru, kana da wayo, in kana ganin tarihin wasu batattu da suka yi fice a bata, in ka ga sanadiyar batar za ka yi mamaki. Daga cikin wanda suke ake za a iya buga misali da su a wannan zamanin, a wani ana shi Ahmad Amin wani mai misali mutum ne da sai da shekarun shi ya yi karatu, ba wai jahili ba, ya gaba azama, ya yi karatu ne sai ya je a kan zai yi karatu, sai wani abu ya faru wanda ya hana shi ci gaba lokacin yaƙin duniya na farko kenan, ya dawo. Kama mutum ya dawo ya yi alƙalanci, alƙali ne na abin nan, alƙali na shari'a ko za da girman shi da wayan shi da komai, har ya gama alƙalanci ne, kuma ana yaban shi ma da adalci da kwatanta gaskiya a alƙalanci. To amma da ya fita ya bar alƙalanci, yana Azhar ɗin shi zaman shi lafiya, ko ce ya yi karatun shi a Azhar akan wannan tafarkin. Da ya fita ko ya je Jami'atul Qahira ne ta yanzu, ya haɗu da Taha Hussein, ya haɗu da fitinannun batattu na duniya ma, wanda sun je sun yi kwas ɗin dai mata ne a saki hanyar Allah. Ya haɗu da shi, wallahi kafin ka ce mai sun duniya da shi, da wayan shi da komai da ilimin shi da komai, amma sai da ya dawo yana abu, yana rubuce-rubucen da wani lokaci kamar sun fi nasu hatsari ma na yaƙi a kan musulunci. So dai wannan addu'a da mutum yana ko me ya kai ko ya kai, kana buƙatar taimako na Allah subhanahu wa ta'ala da shiryarsa. Allah ya kare ka kar ka bata. Sannan Allah ni a'udhu bika an adilla aw udalla, kar na bata kuma kar ka bari a batar da ni ya Allah. Aw azilla aw uzalla, ya Allah kar ka bari in kauce daga hanyar gaskiya, in tuntube in saki hanya ta farkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ɗauki wata hanya ta bata ta bid'a wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo da ita, bai karantar da ita ba. Kuma kar ka bari wani ya batar da ni, wani saboda amincin ka da shi da tsammanin ka da kusancin shi da Allah, sai ka ga abin duk da ya gaya maza ka. To kuma ta nan wani lokaci shi da zai yi shi kuma sai ya kawar da mutum daga hanya. Don haka dole sai mutum ya nemi taimakon Allah ya kare shi. Au azlima au uzlama, kuma Allah ina roƙonka ka kare ni kar na yi zalunci, kar na shiga haƙƙin wani, domin shiga haƙƙin wani babban matsala ne. Sai mutum ya waye gari ranar lahira ya gashi da ayyukan lada gingima gingima, amma zaluncin da ya yi sai ya kwashe duka lada. Wani lokaci akan yi asara ma har ya kwashe duka ladan da mutum ya samu, sai dai a kwaso zunuban waɗanda ya zalunta a kan ga mutum. So kar ka ɗauka wayo ka fi mutane wayo, an baka wani abu na al'umma mutum ya kwana da shi, shi yana ganin irin ya yi boko ya fi kowa misali, ko kuma yana da ƙwarewa na irin wannan harkan kuɗi wanda suna da hiya kala kala na yadda za su samu kuɗi. Amma waye sai ya zama ƙasa jiddan, wanda gabaki ɗaya wanda zai gina wannan gangan jikin ne, kuɗin da zai samu iyaka ya gina gangan jikin, ya gina 'ya'yan shi, ƙarshen ta 'ya'yan shi ma ba jin kansa za su yi in ba wani iko Allah ba. To dai wannan mutum ya yana roƙon Allah ya kare shi kar ya zalunci kuma kar a zalunce shi. Aw ajhala aw yujhala alai, kuma kar ka bari Allah kar ka bari na aikin jahilci, aikin wauta, kuma kar ka bari wani ya. Yace hadithun sahihun rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa ghayruhuma bi asanid sahiha. Isnadan da aka rawaito wannan hadisan Wannan hadisin isnadai ne masu inganci. Har da Tirmidhi yana cewa hadisin hasanun sahih, hadisi ne kyakkyawa kuma ingantacce, wanda wannan wani islahi ne na Imam Tirmidhi, ɗaliban hadisi sun san abin da yake nufi. Qala wa hadha lafzu Abi Dawud. Dan karka je ka koma cikin Sunan Tirmidhi ka ga lafazin shi ya bambanta da wannan, ka ce Imam Nawawi yayi kuskure. A wannan lafazin da ya kawo ma lafazin Abu Dawud, amma Imam Tirmidhi shi ma ya rawaito nafsin hadisin, iyaka lafazin sun dan canja, amma ma'anar ɗaya ce. Hadisi na gaba shi kuma hadisin Anas. Wancan hadisin ne kauli wanda muka yi kaulin kauli ne ko mu ce fi'ili ne, ko fi'ili ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aikin sa ne. Aikin Annabi fil galib idan babu wani abun da ya nuna wajibcin koyi da shi, aka sama fi shi ne jawaz, yana nuna jawaz, halaccin a yi wannan abun da ya yi, amma ba ya nuna cewa dole sai ya yi ko. Amma idan ya ce kai, to wannan kuma shi kuma yana nufin wajibi ne, sai dai akwai dalili da ya kautar da shi daga wajabci. To wannan abu dalilin da ya kautar da shi daga wajabci, wannan addu'a da in za ka fito gida kai ba a ce dole sai ka yi ba, kamar yadda sallah take wajibi, ba a ce ba haka ba, saboda babul adab. Babul adab, duk abubuwan da hadisan da suka zo cikin babul adab, malamai suna lissafa su a matsayin mustahabbai. Eh, mustahabbai, mustahabbi ne mutum idan baka yi ba, baka yi baka da zunubi, amma dai ka bar falala yawa, ka bar falala mai yawa ta wuce. An Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, man qala ya'ni idza kharaja min baiti, wanda duk ya ce yayin da ya fito daga gidansa, bismillah, da sunan Allah nake fita, tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah shi kadai, wala haula wala quwwata illa billah, babu wata dabara ko ƙarfi sai da Allah subhanahu wanda wata dabara, yani ba ni da wata dabara da zan iya kawo, da zan iya yin abin da zai amfani da yanzu da zan fitan nan ko ma kafin nan. A dukkan rayuwa musulmi baya da dabarar da zai yi abin da zai amfane shi, sannan kuma ba ni da wani ƙarfin da zan tunkuɗa abin da zai cutar da ni, illa billah, sai da taimakon Allah. Shi ne kaɗai zai iya, in ya kare ka to ba wanda ya sai ma wayo ya damfare ka. In kuma ya kare ka da dabarar kanka, sai kai ta mamaki, mutum ya ji ya yi karatu, ya yi wani ma Farfesa, amma wala sai ga yaran nan ya boys, ya yi boys wanda ma ƙarshen ta drop out ne na makaranta da license su damfara mutum. Ya musamman kwanan nan za ka ta jin kisoshi da yawa na wannan abubuwan da na damfara mutane su. Haka kawai kana kwancen ka a gida ko kana wani, za su kira ka, za su ne ƙoƙari su nemo duk wani abu, duk wani bayanan ka su, musamman kuma in ba da dai akwai wani jarabawa da Allah, amma mutum akwai nau'in gaskiya son banza. Kawai haka kawai a gaya ma za ka samu kuɗi, kuma kai sai ka yadda, kuma sai kawai a turo ma wasu digit haka, wasu lambobi, a sai ka yi dialing ɗin, kuma kawai sai ka yi, kana yin duk wani information ɗin account ɗin ka, sai su same shi, su dinga zarar kuɗi. Yanzu sun zarar kuɗin ma za su iya yi ta hanyar da alert ba zai zo ma ba sai bayan an gama kwashe account. To kaga in ba ka nemi taimakon Allah ba, wallahi za ka yi mamaki. Akwai wani abokin karatun mu kwanaki, ko da shi wannan ba ya dora shi a shi wannan ya je ATM ne ya cire kuɗi a wata jiha, kawai yana sa ATM ya gama cirewa yana sauri, ashe bai cire katin ba. Shi kuma yaron yana baya, shi yana ganin abin nan pin ɗin da ya amfani da shi. Yana tawowa ya juya ya tafi, yaron da shi yana da katina har da na banki. Yana sai ya taba shi ce, sa ka manta da katin ka, sai ba shi nafsin katin banki. Ya ɗauka nashi, ashe nashi shi ya sa ya ɗauke ya sa aljihu. Sai ya abin nan ya ba shi wannan, shi sai saka aljihu kawai ta tafiya. Yaron ya dinga zuƙa kuɗi shi. Shi wayar da yake karɓar alert kuma ya jefa ta wani wuri cikin a jakar shi, ya manta da ita. Suka dinga zura kuɗin shi, wani 1.1 abu ne suka cire shi. Sai daga baya ya ɗauko waya, sai ya gashi an kwashe shi. In ba da taimakon Allah ne, akwai wasu da ya sani a harkar police da suka yi tracking yaran ta hanyar wani shago da suka je suka sayi waya a nan, da pin ɗin waya da suka saya aka kama su. Yara ne duk 'yan jami'a, ba nan jami'a Abuja ba. Duk student ne, sun yi sun haɗa kan a nan Abuja suke fita jihohi Na kusan suna operation. Sai in ba ka yi hankali ba, wani kuma za ka kawai kiran ka za a yi. Amma wani kwanan nan nake jin wani bawan Allah, shi ya yi saukan makaranta, yana da makaranta, ya sauka ya tara mai kuɗi shi ya aji kawai, ya gaya ma wani suka kira suka gaya mai ya dani wani abu da dan tsabar da wani bauta, kawai sai ya dani duk suka kai kuɗin shi da ya tara duk suka kwashi. So sai da addu'a. Akwai wasu maza da manyan yan wasu za ga lauyoyi ne, wallahi lauya ne, ka san dai iya kowa ne ko wallahi kuma za a cuce shi. Wani za chief judge da shi za a ko kuma shi ɗin ma sai a cuce shi. So sai ka yi addu'a. Don haka waɗannan addu'o'i suke da matuƙar muhimmanci a rayuwar mutum su. Kada ka kuskura ka fita haka kawai saka ga kamar baka da addinin da ya koya maka irin waɗannan ladubba. Yuqalu, idan mutum ya fito gida ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, yuqalu lahu, sai a ce da shi, yani ko dai mala'ika ya ce da shi, ko kuma Allah subhanahu wataala da kansa ya ce da shi, hudita wa kufita wa wuqit, an shirya da kai, yanzu kana da garanti ba za ka samu bata ba a wannan fitar da za ka yi. Sannan wa kufita, an isar maka duk wata matsala da za ka haɗu da ita a wannan fitar da za ka yi. Allah ya ce take kyau duk wani matsala da za ka haɗu da ita, an kare ka. Wa wuqit, kuma an baka sani shi dan ba zai iya zuwa ya durmiyar da kai, kuma ba za ka haɗu da wani ɗan damfara ba, za ka haɗu da wani ɓarawo ba, za ka haɗu da wani kidnapper ba, za ka haɗu da wani mayaudari da zai cuce ka ba. Wannan gwargwadon yaddanka da wannan, gwargwadon taimakon da za ka yi mamaki. So mu ya kama musamman irin wannan yadda muke rayuwa a ciki na tsoro da firgici da rashin kwanciyar hankali, lalle mutum ya lizanci irin wannan addu'o'in na Annabi sallallahu alaihi wasallam domin su Allah zai samu kariya. Kuma su amfanin wannan addu'o'in na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin addu'o'in yan su ba ba ne da za a baka for life, ba kawai ba za ka sake ba, kawai an gama. A wannan ƙarya ne, kai da shi ka san shi ne. Wannan su ana regular ne ake so, ko kullum duk za ka fita, in ka fita ɗazu ka koma za ka sake fitowa, za ka sake. Haka in za ka shiga akwai abu, akwai addu'an da za ka yi. Annabi yana so ya haɗa ka da Allah a kowane ƙiftawa ka kana tare da Allah subhanahu wataala. Wancan kuma suna so dama su raba ka da shi, su raba ka da Allah subhanahu wataala. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa ghayruhum, da wasunsu. Wa qala Tirmidhi hadithun hasan. Wannan lafazin shi kuma hadisin ɗari a Anas hadisi ne hasan. Rawahu Abu Dawud shi ma. Fa yaqu sorry, wa zada Abu Dawud, Abu Dawud ya ƙara akan wannan lafazin, sai fa yaqulu, sai yani shaytan, in mutum ya faɗi wannan addu'a sai shaytan ya ce, babban kenan, babban shaytan ne, sai ya ce da yaran shi da suke mai aiki wanda yake bazawa su je su mai aiki na batar da mutane da duniya su cikin hanyoyin bata, sai ya ce da wani shaidanin cikin yaransa, kaifa laka bi rajulin hudiya wa kufiya wa wuqi, ya za ka yi da mutumin da an shiryar da shi, an isar masa kuma an kare shi, bayan da za ka yi shi sai dai kawai ka samu su kaga ka samu wannan alfarmar, wannan falalar ta Allah subhanahu wataala, kuma ba don ka yi komai, kawai saboda ka yi wannan iltija'i da koma wurin shi da kuma nuna baka da wani abun da za ka iya yi, baka da wani kataɓus sai abin da ya maka, to sai ka samu wannan kariya. Shine dai la hawla wala quwwata illa billah, shine baka da dabarar da zaka kauce wa sabo kar ka fada shi, ko kuma ba dabarar da zaka yi ko ƙarfin da ya na aikata aiki mai kyau, sai Allah subhanahu wataala ya shirya da kai. An ruwaito daga Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa ka san tafsirin wannan ma'anar, wannan kalmar? Sai ya faɗi wannan irin wannan ma'anar cewa ana bawa baya da dabarar da zai kauce wa saɓawa Allah, ko kuma dabarar da zai aikata abin da zai amfane shi, ko kuma gujewa abin da zai cutar da shi face da taimakon Allah subhanahu wataala.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, kamar wanda za ga shi misali yana kwana ne a masallaci, to zai taƙaita da adab kawai na masallaci ne, ko kuma wajen shiga misali da sauransu, ko kuma
Ni zai shigo masallaci.
Bakin gate sai ya
Zai shi da ma masallaci ne gidan shi.
Dan masallaci ne.
Masallaci ne gidan shi. Eh, amma masallaci ne gidan shi, ai sai fita zai je wani wurin, zai je wata unguwa. Shi ake magana da in za ka fita za ka je wajen wata unguwa, ko za ka shiga, zai fita zai shiga makaranta.
In ya zo
Duk kana buƙatar wannan addu'o'i ko domin babu inda ba za a yi cutar ka ko a cikin gidanka, sai dai tsaro, sai dai wani tsari na Allah. Yawa.
وعن انس رضي الله عنه قال: كان اخوان على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، وكان احدهما ياتي النبي صلى الله عليه وسلم والآخر يحترف، فشكى المحترف أخاه للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: لعلك ترزق به. رواه الترمذي بإسناد صحيح على شرط مسلم. يحترف يكتسب ويتسبب.
نعم. عن انس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وهم قال عن انس yake cewa kana akhawani ala ahli rasulillahi wa ala ahli nabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu ƴan uwan juna guda biyu da suka yi rayuwa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane guda biyu ƴan uwan juna. Wa kana ahaduhuma ya'ti an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ɗayan su yakan zo wurin Annabi karatu, ya koyi ilimi, ya koyi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal akharu yahtarif, ɗayan kuma yakan je kasuwa, yakan je nemi abinci, ya nemi kuɗi, ya nemi abin da za su rayu ko abin da zai rayu da shi. To sai wannan wanda ke fita ya nema sai ke ganin kamar wannan yana cutar shi. Eh, mai ya za a yi shi yana ya zama ci masu mai kenan ko kuma shi ba zai je ya nema ba, sai dai shi ne zai fita ya nemo, shi kuma ya je ya karatu ya ƙaru ya fi shi, sai dai in ya dawo da yamma ne zai iya zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ji wannan abu mai ya mai gaskiya an shiga haƙƙin shi. Fa shakal muhtarifu akhahu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai shi wannan mai zuwa neman kuɗin ya kai ƙara kukan ɗan uwansa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, ya ce: la'allaka turzaqu bi. Kar ka damu, ci gaba da yin, ci gaba zuwa neman wannan kuɗin da kake kana samu, kana zuwa kana cin riba sanadiyar wannan. Eh, domin ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wa hal turzaquna illa bi dhu'afaikum. Dama Allah ta yaya yake ba ku kuɗin, ta yaya yake ba ku abin da za ku ci? Ai saboda wani da mai masu raunin da ke ƙasa bayan ku ne, to su Allah yake kalla sai ya baka abu, ba wai dan kai ba ne. In dan kai ne ka kowa kyau ne, ai ba ka kowa ne ko, saboda wasu da kake baya, wasu wanda suke bayan ka, musamman waɗanda kake taimakawa, to sanadiyar su ne Allah yake ma abin da yake. To don haka kar ka yake ce mishi kar ya damu. Wannan babin ne to muna babu da yake wa tawakkul. Ta yana tawakkali ya fito nan? Ta yana tawakkali ya fito a cikin wannan hadisi?
Aikin shi mai zuwa
Eh, aikin shi ya dogara da Allah kawai, kare ya damu da wannan ne, kare ya ga cewa wannan ya kamar yana cutar shi, kawai shi ne zai je ya nemo ya ci da shi. A'a, ya san dogaron shi da Allah da sanin cewa Allah yana mai ne sanadiyar wannan abin da yake samu, yana samu ta sanadiyar wannan. Wannan kuma yana nuna maka kenan ana so a cikin al'umma ya zama akwai irin haka, akwai waɗanda su zauna su yi karatun addini. Gwamnati ya kamata ta yi wannan, hakikanin gaskiya yin gwamnati. Haka irin waɗannan makarantun da muke ake buɗe a unguwanni ana karantar da duk aikin gwamnati. Kama tun da gwamnatin abin za su ci aikin ya musu yawa, to sai wasu suke yi. Amma gaskiya aikin gwamnati ne aka rage. To irin a ɗauki waɗanda za su karanci addini, su tsaya mutakassisun ne da kiyaye wannan addinin da tsare shi, ana gwamnati tana tara ciyar da su, haka ya kamata. Idan gwamnati ta ki, domin wajibi ne shi karatun a karanci addini a tsare shi, wajibin al'umma ne ka kula ko kama yanzu al'ummar nan unguwar wajibin su ne su koyi yadda za su bauta wa Allah. To ba za su iya tafiya makaranta duka ne su ko, to sai su waffara wa wasu abin da za su biya musu kuɗin makaranta da abincinsu don su koyo karatun su zo su karanta da su. Wajibin su ne ba wai alfarma ne za su yi wani ko amma Wajibin al'umman ne gaba ɗaya ko? Aha. Amma in an samu wasu wanda suka ɗauki wannan nauyin, to shi ke. In ba a samu wato sai ya zama aka rasa wanda za su karantar da mutane al'umma, to sai ya zama sun yi zunubi. Kuma dole su ne su samu mutanen da za su je su yi karatun injiniya ne na yi musu abubuwan da suke da buƙatar su a unguwa, da likitoci a ɗauki yara da za su je su yi karatun likitanci su dawo su kula da lafiya al'umma. Wannan duk wajibin al'umma ne ka kullum. Ko mu ce wajibin gwamnati, gwamnati ta kasa su kuma al'umma unguwa ko al'umma gari dole ne su yi ko yawa. In an samu kuma wasu ɗaiɗaiku da Allah ya taimake su suka yi wannan, to sai magabata da yawa zaka akwai tarihin mutane da yawa, ko in ce malamanmu da yawan su, zaka wanda duk ya taƙaita ga karantar da mutane su zaka bai da lokacin kuma da zai je yi kasuwanci, zai mai wahala. In dai ba irin garuruwan da ake akwai kasuwanci ya fice da kasuwanci irin Kano, to za a yi samun wani zaki malami ne amma yana da cikin almajiran shi da suke juya mashi wani kuɗi. Su ma sun yi haka ne don su taimaka mashi su rufa mai asiri, ba su ya buƙaci bara wajen wani ba, domin duk buƙatun da kowa yake da shi, shi ma yana da shi ko. To in ba irin wannan ba, wannan gashi na Waki ibn Jarrah, Waki ibn Jarrah, Waki ne ko in ban manta ba, yana da cikin wanda suke da Alƙasim bin Sallam, Abu Ubaid Alƙasim bin Sallam rahimahullah, yana daga cikin manya-manyan malamai. Da ma sai koma can wani ƙauye ya zauna, malaman kama mutanen ƙauyen su ba su san shi ba, su matsayin shi ba, amma duk ya fi ƙarfin su Imam Bukhari zuwa ya duk ba su ma kusa da shi. Sai koma wani ƙauye can, sai su malaman mutanen ƙauye sai suka ɗauka wani irin bitacen, sai suka ba shi yana karantar musu da yara, yaran irin karatun alloniya kawai suka sa shi biyu. Sai da Allah ya kaɗo khalifan zai je yaƙi ya biyo garin, sai yake ce ma shi amirin da ke kula mai da area, yana son a ga a turo mai malamin da zai biyar da shi cikin dare, baya jin bacci, yana so ya samu malamin da za su yi biyar ilimi, wanda yawanci da ga suna da ilimin su, yana so a samu mai mutumin da za su yi biyar ta ilimi a gari a waye. To sai ya ce gaskiya ba mu da malami a garin da, sai dai muna da wani da ke karantar da yara. Wala ya dai zo suna da shi, yanzu kana da wannan ilimin ka zo ka zama? Ya ce ba zai yi ba. Ya ce ina a irin kuwa irin kuwa, ai wannan asara ne ga kuma. Shi ne ya ɗauke shi ko ya ɗauke shi ko kuma ya yi alƙawarin ya dawo zai ɗauke shi ya can capital shi. To shi ne ya ɗauke shi ya tafi da shi can capital. Sai ya ci gaba da ya sa mai kuɗi, ina jin 1000 dinar ne ban manta ba, duk shi wata zai riƙa ba shi kawai kada je ko ina, ya ci gaba da ilimi, yi wa ilimi hidima. Su haka ake yi, sai haka malamai ko kuma in ce wanda Allah ya huwace suke yi su taimaka wa wanda suke sun aje kansu wajen karanta wannan addinin da kuma yaɗa shi ga al'umma. Don saboda ana yi maka ne wannan abin da za ka yi wa shi mai karatun ko ɗalibin da ya zo yana neman ilimi, taimakon da za ka mishi, mai yiwuwa abin da kake samu kare ka da Allah yake yi daga matsaloli na rayuwa ko matsalolin aiki ko matsalolin ne, duk sanadiyar wannan ne da kake kula da shi. So in kana ganin kana da falala ne a kan shi, so zai yanzu sai ka rage ganin haka. Allah kamar falala ne yawa shine wal khairu kulluhu fi yadayka subhanahu wa ta'ala, wash sharru laysa ilayka. Duk alherin da ka samu shine alherin ka cokan yana koma masa. Da ya dace da kai kake ma wannan abin da ya dace, Allah ne kawai ya ga dama ya saka. Wani yana da kuɗi shi ga baki ne hakan yan rawa ne yake ɗaukar nauyin su. Allah ya mace. قال رواه الترمذي بإسناد صحيح على شرط مسلم. يحترف أي يكتسب ويتسبب. Yana neman kuɗi, yana yin kasab. Kasab shine abin da za ka fitar da ƙarfinka ko kuma da ƙarfinka ko ƙarfin jiki ko kuma ƙarfi na kasuwanci. Wa ya tasabbab yana neman sababin samun arziki. Na'am.
باب الاستقامة. قال الله تعالى: فاستقم كما أمرت. وقال تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. وقال تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون، أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. وعن أبي عمرو، وقيل أبي عمرة سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم.
Babu al-istiqama, babin da zai bayanin istiqama. Istiqama shine daidaito ko daidaito akan hanya, ka zama mustaqim, kar ka fanɗare daga hanyar da annabi ya dora ka, ka zama mustaqimun akan ala tauhid, ko kar ka fanɗare zuwa shirka, kamar ka zama mustaqimun akan sunna, kar ka fanɗare zuwa bid'a, ko ka zama mustaqim miƙaƙƙe akan da'a wa Allah subhanahu wataala, kar ka fanɗare zuwa ma'asi da sabon Allah. Ka zama mustaqimi mu'tadil wajen ɗabi'unka ma, kar ka zama da munanan ɗabi'u. So a zama musu, ka zama akan istiqama ta kowace fuska, ƙaunar mu'amala, haka maganganunka su zama mustaqima, shine istiqama. Da suna cewa kamar Imam Nawawi a sharhin Sahih Muslim ya kaito daga wani al-Ustad Abu al-Qasim al-Qushairi ya fi risalatihi al-istiqama, yake cewa al-istiqamatu darajatun biha kamalul umuri wa tamamuha. Istiqama wani matsayi ne da shi al'amura suke cika, suke kammaluwa. Wa bi wujudiha usulul khairati wa nizamuha. Kuma in an samu istiqama to shine ake samun alkhairan duniya da lahira, kuma da su ne alkhairan suke intifal, su zama an amfana da su. Wa man lam yakun mustaqiman fi halatihi da'a sa'yuhu. Duk wanda bai zama a miƙe a halinsa, bai zama miƙaƙƙe ba akan addini, akan tauhidi, to ayyukansa za su lalace. Wa khaba juhduhu, duk ƙoƙarinsa zai lalace, zai zama banza. Qala wa qila al-istiqamatu la yuhiquha illa al-akabir. Suka ce ba ma wanda zai iya istiqama sai babba wanda Allah ya datar. Kowa babba ne inda ya nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Li'anna al-khuruj 'an al-ma'hudat, domin barin abin da aka saba, wa muqawan faraqatar rusumi wal adat, mutum ya bar abubuwan da aka ɗabi'ar rayuwa ta zana masa da kuma al'adunsa suka shimfiɗa masa, wal qiyamu bayna yaday Allah ta'ala, ya koma ya tsayi gaban Allah subhanahu wa ta'ala ala haqiqati sidqi, akan haƙiƙanin gaskiya, to yana da wahala. Wani zalika qala annabi sallallahu alaihi wasallam: istaqimu wa la tuhsu. Ku dai ku daidaita, amma ba za ku iya kore ayyukan alheri Allah ba ko ayyukan lada da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da su. Kowa ya abin da zai iya. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, an hakaito na mai sharhin Nuzhatul Muttaqin, sharhin Riyadus Salihin, yake cewa an hakaito daga Umar yana cewa al-istiqamatu an taquma ala al-amri wan nahy. Istiqama shine ka tsaya akan umarni da hani, abin inda Allah ya ce kai kai, inda ya ce kar ka yi ka bari. Wala tarubu rawgan sa'ad, kar ka riƙa me ake cewa kai da komo, baka da matsaya ɗaya. Yau kai ne cikin mutanen kirki, gobe kai ne tare da mutanen banza. To kar ka yi wannan la tarubu rawgan sa'ad, kar ka yi wannan birgima ko rashin tabbas na irin yadda dila yake. Inda ya ce da'awar imani la takfi, mutum ya da'awar cewa shi imani yana da imani bai zai isa ma malam ya dulla alal imani al'amal, matuƙar aikinsa bai nuna yana da imani ba, sai aikin ya yi daidai da abin da mutum ya ce yana da shi ko ya kudurce a zuciya. Fa innahu tarjamatun lahu wa thamaratun min thamarati. Shi imani ko aiki sakamako ne na imani, kuma wani amfani daga cikin amfanin imani. Wal istiqamatu darajatun aliyatun, ita kuma Himmati al'aliya tana nuna cikar imanin mutum da kuma abin da ne shi. قال الله تعالى ko cikin ayoyin da Imam Nawawi ya ambata a cikin wannan babu yake cewa qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce fastaqim kama umirt, ka tsayu kamar yadda aka umarce ka. Wannan aya tana da matuƙar girma da wasu. Ka tsayu yadda aka umarce ka, kar ka ƙara kuma kar ka rage. Yana da wahala, sai wahala ba za ka iya ba, sai dai za ka iya ka yi abin da za ka iya ko ka yi abin da za ka iya. Istaqimu wala tuhsu wala tuhsu, kai abin ku yi abin da za ku iya, ku iya yin ku ku tsaya akan turba, akan tafarkin da Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa. Amma in aka ce kama umirta, yanda aka ce kai karkarai, yana da wahala. Shi yasa wannan aya take da firgici, ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam firgici har ta sa shi kurkura. Wata rana Abubakar ya gan shi ke cewa ka shifta ya Rasulullah, kai ruwa ta yi sauran fitowa, kad asra ilayka shay, furfura ta yi saurin fice, shekarunka bai furfura da ta abin bai, duk da cewa furfura ba ta gama kansa ba duka, har yanzu da sauran bakin gashi a cikin shi. Amma Abubakar yana ganin cewa irin sanin shi da ya yi a shekarunsa, yawan furfura bai kamata ta kai haka. Sai yake ce masa shayyabatni hudun wa akhawatuha, ai suratul Hud ne ta samu wannan furfura da yan uwanta. Wannan aya ce ta cikin suratul Hud. Duka ayoyin, duk da duk kowace aya daga cikin ayoyi tana da ban tsoro, tana sa mutum ya ji tsoron Allah, ya san matsayin shi ko ba. Ma dai wannan ta fi firgita Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai da kamar da Ibn Abbas yake cewa cikin yake cewa qala Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala fastaqim kama umirt, ka tsayi yanda aka umarce ka. Yake cewa ma nazalat ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi jami'il qur'ani ayatun, ba a saukarwa annabi a dukkanin qur'anin da aka saukar mai, ba a saukar mai da wata aya ba, kanat ashadda, wacce tafi mai tsanani, wala ashaqqa alaihi, ba wacce tafi mai kunci, min hadhihi aya, irin wannan aya. Saboda me? Saboda an ce ya tsaya yankar ya rage komai, sai ya rage komai, sai ka yi fastaqim kama umirta. ولذلك قال صلى الله عليه وسلم لأصحابه حين قالوا قد أسرع إليك الشيء. Shi yasa annabi ya ba su amsa da suka ce furfura ta yi gaggawa fito ma ya annabi. Faqala shayyabatni hudun wa akhwatuha, Hud, suratu Hud ce da yan uwanta su ne suka sa ni furfura. Mu kuma yanzu yawanci ba tsoron Allah ne yake sa furfura, matsalar rayuwa ne kawai, kawai abinci ne kawai, abin da za mu nema, abin da za mu ci, shi ya samu. Wallahu musta'an. To shi kuma firgici da ganin girman Allah, Allah ya ce yadda ya ce yayi, ya kuma hango abu ne mai wahala gaske, akwai tashin hankali a ciki, shi yasa ya sa mashi. To waɗanne ce waɗanne ayoyi, waɗanne surori ne akhawatu suratul Hud? An dai shi wannan hadisin da muka ambata a cikin ruwa, Imam Tirmidhi ya kawo shi, ke cewa qala an Ibn Abbas qala qala Abubakar radiyallahu anhu ya ce ya Rasulullahi kashifta, kai furfura, kai saurin furfura. Qala shayyabatni hud wa hudun wa aqwa wal waqi'a, da suratul waqi'a, idza waqa'atil waqi'a, saboda sun hakaito al'amarin yadda tashi alƙiyama zai ba. Gashi an kuma sura kamar kana gani. To sanin girman Allah da fahimtar saƙon da Allah ya aiko ma shi ne zai sa fito. Amma baka sani ba, ba abin da dame ka ko in baka san wannan, baka san girman Allah ba, ko kuma baka fahimci saƙon ba da girman mai saƙon ba, za ka ji wani abu ba, sai ka ta karanta amma ba wani abin da zai same ka. To amma annabi fahimtar sa da saƙon da girman wanda ya aiko da wannan saƙon, shi yasa waɗannan surorin suka bashi tsoro, suka tame da hankalin da yasa yayi kurkura. Waqi'a wal mursalat da suratul mursalat ko wal mursalat urfa, duk dai haka suna hakaito sashi alƙiyama ne ko wa amma yatasaalu anin naba'i azim, babban labari shine ranar alƙiyama.
Wa idha shamsu kuwirat, da kuma idha shamsu kuwirat. Waɗannan surorin da wani wasu ruwayoyi suna faɗar, suna ƙarawa da gashiya, wala ta hadithul gashiya, duk dai da yake ai duk dai suna magana tashi alkiyama. To waɗannan surorin da wancan aya ta cikin suratul Hud su ne suka sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi farfara. Kenan tashin hankali da damuwa yana sa mutum ya farfara. Ko yawanci tashin hankali kuma kowane abu, sawa'un na addini ne, tsoron Allah ne ya sa ma tashin hankali, ko kuma duniya ce, al'amarin duniya ne, ka hango matsaloli ga sunan sun tunkaro ka bayan da za ka yi su. Wannan in ka shiga wannan kunci yakan sa mutum saurin tsufa. Yawanci ƙoƙari mutum yake yana aji, yana rage wayannan damuwa. Eh, ba wai don babu su ba, kawai sai ka manta da su ne, ko ka nemi taimakon Allah kawai ka manta da su. Amma in ba haka, wallahi sai mutum ya kwanta kawai kafin lokacin shi baya ya ƙare a sauƙi Allah. To amma in mutum ya basar, ya koma ga Allah, ya nemi taimakon shi, sai ya ƙoƙarin mantawa da duk yanda abu ya kai kawo, ka tuna da cewa Allah zai iya maganin shi, sai ya sa maka kwanciyar hankali, ka manta da wannan matsalar, ka daina sa ta a ranka. وهذا حديث حسن غريب لا نعرفه من حديث ابن عباس إلا من هذا الوجه، إن جي إمام الترمذي. Wannan dai wani abu ne, amma dai hadisi ne hasan, mun da san hadisi hasan da kuma isnadin shi Tirmidhi ne yake da shi khas. Wannan hadisin wa rawahu Tabarani min fi al-Mu'jam al-Kabir an Sahl ibn Sa'd al-Sa'idi radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: شيبتني هود وأخواتها، الواقعة والحاقة، الحاقة تشرو، وإذا الشمس كورت. Wannan dai surorin in ka tattara su wanda suke magana tashi alƙiyama, ka haɗa su da waccan ayat ta cikin suratu Hud, su ne wanda ake nufi. Sannan Sa'id ibn Mansur a cikin tafsirin shi ya rawaito daga Anas dan Malik radiyallahu anhu an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala qala lahu ashabuhu: asra ilayka shay, furfura ta ma ta yi gaggawa fitowa. Ƙara shayyaban ne Hud wa akhawatuha min al-mufassal, da akhawatuha min al-mufassal, domin wannan ayoyin surorin sun an haɗa da haka da wurin mursala da kowarar da wace ce da gashiya da mursalat da amma ya tasalun, duk dai mufassal ne, bal min tisalin mufassal ko yawa. To su ne dai wanda suka samu haka. Abdurrazzaq da ya fito da wannan hadisin da shi ma da nafsin dai wannan, iyaka akwai ƙarin ita alƙiyama, suratul qiyama a ciki. قال شيبتني هود وأخواتها، سورة الواقعة وسورة القيامة والمرسلات والشمس وإذا الشمس كورت وإذا السماء انشقت. قال سورة وإذا السماء انفطرت uku kenan. قال وأحسبه ذكر أيضا. To dai waɗannan surori ya kamata mutum ya karanta su ya fahimci babban magana ce, kuma ya mai da hankalinsa ya abin da zai amfane shi a wannan duniyar kafin ɗan lokacin da aka shi yanka mu kowane daga cikin mu ya ƙare mu bar wannan duniya, domin ba mu gida ba mun zama muje. Na قال وقال تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. Lalle wa'annan da suka ce uba Allah ne ubangijinmu, sannan suka tsaya akan haka, ma'ana suka yi imani da Allah da manzansa, suka tsaya akan haka, akan tauhidi, ba su kauce ba. To irin wa'annan, tatanazzalu alaihimul mala'ika, in sun zo mutuwa mala'ikun rahama za su riƙa sauka akai akai, suna zuwa suna saukowa wajen su kwantar musu da hankali, suna rarrashin su, suna gaya musu cewa Allah ta khafu, kar ku ji tsoro abin da za ku fuskanta kenan, kar ku ji tsoron abin da za ku fuskanta a lahira, babu matsala. Wala tahzanu, kar ku bakin cikin abin da kuka bari a nan bayan, Allah zai ɗauki, zai kula muku da shi. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, kuma albishirin ku da aljannar da aka kasance ana muku albishir da ita, ana alƙawarta muku ita, to za ku je ku riske ta. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah, mu ne majibinta al'amarin ku, masoyan ku kenan a wannan rayuwar ta duniya, haka haka ma a lahira, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. In dai ka bi shi, to shi ya ɗauki alƙawari zai kula ma da abunka na duniya, zuriyarka da ka bari, sannan kuma zai amintar da kai a lahira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, Kuma ku a lahira kuna da abin da rayuwar ku ke buƙata, duk abin da kake so. Ma tashtahi anfusukum, ma min alfadil umum ko saboda ma al-mawsula ce min alfadil umum, ko me kake so, giya kake so kai ta sha, to kana da shi, ko kana so kai ta cin cingom ne, ko me kake so, duk abin da kake so wanda kake ganin irin na burgewa da jin daɗi, to za ka same shi. Ko ka hawa mota kawai, ko jirgi private jet kake so ka mallaka, to za ka ta samu ka je duk inda kake so. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un, kuma kuna da abin da kuke buri, kuke ta fama, kuke ta fatan ku samu. Nuzulan min ghafurir rahim, wani irin masauki ne na karamci daga Allah subhanahu wataala mai yawan gafara mai rahama. Allah ya azurta mu da samun wannan rahama tashi da falala tashi. Yace wa qala ta'ala, wa qala wannan aya mun tsaya ko wa qala ta'ala innal ladina qalu rabbuna Allah, lalle wa'annan da suka ce Allah ne Ubangijinmu, thumma istaqamu, sannan suka tsayu akan wannan alƙawarin da suka yi wa Allah. Ay wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Ko ka tuna lokacin da Allah ya ɗauki alƙawari daga zuriya al'adam, zuriya al'adam, min zuhurihim, daga wanda a lokacin suna cikin tsatsan iyayensu, Allah ya ɗauki wannan alƙawarin da su. Alastu bi rabbikum, ba ni ne ubangijin ku ba, ana kun yadda za ku bauta, kun zo duniya za ku bauta min ni kadai, ba za ku haɗa ni da wani ba. Qalu bala shahidna, suka ce eh mun shaida, mun yi wannan alƙawarin. An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin, kar ba zuwa ranar kiyama ku ce kun manta da wannan alƙawarin. Duk wanda ya faɗa ne ɗauki wata hanya, to ya bar wannan asalin alƙawarin da aka ɗauka da shi daga tun yana tsatsan iyayen shi. To sun duk wanda suka ɗauki wannan sannan suka tsaya akan wannan alƙawarin da suka ɗaukar wa Allah, to fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba za su tsoro ba, ana babu wani tsoro a kansu na abin da suke fuskanta, sannan ba za su yi baƙin ciki na abin da suka bari baya ko zai tozarta, Allah zai kiyaye shi. Ulaika ashabul janna, waɗannan su ne yan aljanna, wa khalidina fiha, suna masu dawama a cikin aljanna, jaza'an bima kanu ya'malu, sakamakon abin da suka kasance suna aikata. Sakamako ne, amma ba wai sun samu aljanna ne bil muqabil na aikin su ba. A'a, Allah ya sanya shiga aljannan sab'a aiki mai kyau shine zai sa Allah ya ji kan mutum ya sa shi, ba wai dan aikinsa ya kai a bashi aljanna ba. Ko rahama Allah ne ake take cika samun mutum har ya samu shiga aljanna. Allah ya samu a ciki. Ina ga yanzu ya yi ko yayi lokacin kira ne. To bari mu yi wannan hadisin da ya karanta. An Abi Amr ko wakila Abi Amra, an karbo daga Abu Amr, baban Amr ko kuma baban Amra, in ma Amr namiji ko kuma ta mace, Amra Sufyan da Abdullahi radiyallahu anhu qala, ya ce qultu ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, qul li fil islam qawlan, ga yawon wata magana a musulunci, la as'alu anhu ahadan ghayrak, wacce bazan tambayi wani ba, wacce bazan tambayi wani ya gaya mun irin wannan magana ba wanda kai ya mun magana da za in riƙe ta, ba na buƙatar sai na koma wajen wani na sake tambayarsa. Qala qul amantu billahi thumma istaqim, kace na yi imani da Allah. In kace ka yi imani da Allah, al-imanu qawlun wa amal, ko yazidu bit ta'ati wa yanqusu bil ma'siyah, ko imani qawlun ne wa amal, kuma suna ƙara wa niyya, ko wasu suna ƙara da niyya. In kace ka yi imani ba wai mujarradin la ilaha illallah ba, kawai shi ke da ka yi imani kuma shi ke nan ba za ka fita ba, za ka iya ficewa ba ka sani, domin sai ya ƙunshi ya zama aƙida ce, ƙudurce shi ne, niyya ne, dama ka yi niyyar za ka yi ya imani da Allah kuma shi kaɗai za ka bauta, ba za ka haɗa shi da wani ba. Sai ka furta wannan imanin da ke cikin zuciya ko, sannan sai ka yi aikin da ya nuna wa mutane, ya nuna wa Allah gaskiya ne abin da ka faɗa, aikin bai saba wa abin nan ɗin ba. To ka ce hakan, sannan kuma wannan imanin naka da ka ce ka yi, Ka yi imani da Allah kuma ka yi imani da annabi a matsayin ɗan saƙo na Allah subhanahu wataala, cewa a hannunsa kaɗai za ka ɗauki saƙon Allah, ba hannun wani ba. Duk hanyar da ta saba wa tashi ko tawaye za ka barta. Duk shi ne imani da da kace ko? To in kai imani irin wannan, kuma shi wannan mun san yana yazidu wa yanqus, yazidu bil ta'at wa yanqus bil ma'siyah. Duk lokacin da ka ƙara ayyukan ibada, to imanin ne ya ƙara. Lokacin da ka ƙara ayyukan sabo, to ya ragu. Don haka shi wannan abun nan ne haka yake. To in kai irin wannan imanin kuma ka tsaya akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba bid'a. Ko bid'a shi saba wa hanyar da Annabi ya bi, sa hanyar da Annabi ya shata, ya ce ga ta haka Allah ya aiko ni cewa ku bi ta, za ta kai ku wurin shi ku tsira. Sai wani ya zo ya ce ma a'a, ai akwai wannan ma abin mai kyau ne. Sai suranta ma ya ce ma ai wannan abin ma mai kyau ne, ko za ka ce zikiri bai da kyau? Ai zikiri ne da yana da kyau ko to, amma hanyar da aka yi shi, hanyar da aka yi shi ba hanyar Annabi ce. Ƙwarai kuwa Alƙur'ani da hadisan Annabi da ayyukansa sun nuna mana muhimmancin zikiri, zikirin ambatan Allah subhanahu wataala. Bal ma yana cewa ya fi har wa khairul lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. In ga muku abun da yafi kaza, yafi kaza, yafi ciyar da gold da zin da azurfa, kai kaza, kai kaza, duk yafi su. Kai ya ma fi ku je jihadi, ku daki, ku duki wuyan arna su daki naku, ku kashe su su kashe. Suka ce ƙwarai muna so ka ga ku kala zikrullah shine ambatan Allah. To amma ba ambatan Allah ba an buɗe ma ko ba ba ne ka je ka kaga yadda kake so. A yadda a zikirin shi da ya zo da shi da kuma irin hanyar da yake yi. Kar ka kirkiri wata hanya ko da zikirin Annabi ne ya zo da shi, amma kai sai ka kirkiri wata hanyar da ba irin ta ba haka shi yake yi ba, to ka saki layi. To da haka in ka ce ka imani da Allah, sai ka tsayi kuma akan haka, sun mastaqim, sai ka tsaya akan haka, babu lafuwa da waran ko babu kwane-kwane. Wannan shine shi yasa Imam Nawawi ya ambaci wannan hadisin a cikin Arba'un Nawawi ko, tunda ya kalli hadisan da alaiha madarul Islam. In ka kalli musulunci wanda suke da al-istiqra'ut tam, su bibi maganganun Annabi kakaf sai sun karanci duk abin da suka ya shigo kan gaban su, kuma suna fahimta, su karanci ayoyin Qur'ani kakaf, su fahimci inda saƙon Allah da na Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nufa. To sai su gane cewa ke hadisi kaza ko hadisai kaza kusan dukkanin saƙon Allah yana kewayawa tsakaninsu, mana baya fitawa nan hadisan. To irin su ne ya tara mana cikin Arba'un Nawawi, saboda irin karatun da ya yi da fahimtar Qur'ani da ya fahimtar saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da ware, sai su ga cewa waɗannan hadisan kusan duk ayoyi da wani suna maganganun su ba sa wuce waɗannan hadisan. Suna suke cewa jawami'ul kalim. Don shi yasa da ya a cikin wannan ɗin shi sharhun Nawawi, sharhun Muslim, sai yake cewa wannan hadisin, hadha alhadith ahadu alahadith allati alaiha madarul Islam. Wannan hadisin kana ganin dan gajere, kul amantu billahi thumma istaqim, dan gajere ko ya ce to yana daga cikin hadisan da musuluncin gabaki ɗaya akan sa yake juyawa, akan sa yake kewaya, baya fita daga waɗannan hadisan. Zaga hadisi ne mai girma. Allah ya nuna tawfiqi ya samu dace mu tsayo akan turba, akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya karɓa mana. Allah ya albarkaci rayuwar baki ɗaya, ya albarkaci zuri'an mu da duk abin da ya azurta mu da shi. Kuma muna neman shi ya kare mu, ya mana kariya daga dukkan wani sharri na bata na addini da bata na duniya, da duk wani abin da zai cutar da mu a duniyar mu da lahira. Muna roƙon Allah ya taimaki shugabannin mu su yi hankalin su ya dawo wajen al'amarin da al'umma su suke buƙata, bukatun al'umma su da wahalhalu da kuma yanayin halin da al'umma suke ciki, su tausaya, ya taɓa zukatansu, su tausaya wa al'umma, su kalli halin da ake ciki, su yi abin da zai kyautata rayuwar mutane. Kuma ya kare mu da yayi mu da wannan kunci da halin tsoro da muke ciki. Allah ya ba mu aminci, ya amintar da mu da iyalanmu da yaranmu da kowa da kowa. Allah Ubangiji ya yi mana, ɗauke mu da wannan musibu. Wa qala sallallahu alaihi wasallama وبارك على عبده ورسوله محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.